Alim. To nan ne malamai suke cewa haske kashe huɗu ne. Akwai hasken da yake bayyana abubuwa a gansu. Yanzu in duhun dare na nan ba ka ganin abin da ke gaba gare ka, amma da hasken rana ya zo sai ya haskaka maka abin da yake gabanka. Haka nan kuma wata, inda duhu ba za ka ga wani abu ba, amma in wata ya yi haske za ka ga. To wannan duhu haske ɗaya ke. Sai haske na zuciya, wato hasken da yake hasken ganin ido. Hasken ganin ido, idan mutum idonsa baya gani zai ga ko ina duhu ne, ko da da hasken rana zai ga ko ina duhu ne. Amma idan akwai haske a zuciya a idonsa, to shi kenan shi kuma zai ga wannan hasken rana, ya ga hasken wata. In ba hasken idon ba zai ga waɗannan ba. To akwai haske na hankali, shine na zuciya, shine hasken Allah wanda yake jewawa a cikin zuciyar mutum. In ya zo da ya ji gaskiya sai karɓa, da ya ji ƙarya sai nisanta. Shi yasa akan ce Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ka azurta mu da bi, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka azurta mu da nisantarsa. To idan ba wannan nuri a zuciya, in ana maganan Allah sai ka ji kawai ya ji kaman ana wani abu, kaman ko waƙe ne ko menene da sauransu. To sai Allah ya sa wannan haske a cikin zuciyarsa. To sai kuma haske na Ubangiji gaba ɗaya wanda ya fi ƙarfin hasken komi, shine idan wannan hasken ya sauka to ya zama wajen arifai kenan. Shine zaka ji mai kamar yana cewa alkaunu kullu hazulmatu, halitta duka duhu ne, duhu ne, Allah ne haske kawai. So da ka yi tajalli akan Ubangiji, yayi tajalli akan komi, sai ka gan shi kawai, sai ga nuru ne, nuru ne, nuru ne. To wannan hasken guda huɗu haka suke ala kulli hali. Idan babu hasken imani sai hasken ido, sai ka ji Allah yana cewa hasken banza ne. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Ai wannan idon yana gani na kafiri, amma tunda bai ga gaskiya ba Allah ya ce makaho. Ko ai kunnin yana ji na kafiri, tunda ba hasken zuciyan ya zama kunnin banza tunda bai ji. Ko bakin yana magana, amma tunda ba imani Allah ya ce babu shi. Na zuciyan nan shi yake haskaka na sararin, shi yake haskaka na kunnin, shi yake na bakin. Saboda haka Allah ba mu hasken zuciya. Idan hasken zuciya ya tabbata, to sai ka zama mai cikakken gani, mai cikakken gani. Idan ka rasa ido na zahiri baka rasa na baɗini ba. Lahiya lau, lahiya lau. Manya-manyan malamai suna nan makaho ne. Wanda ya littafin Ashaba makaho ne. Ya Ashaba ba bi zane to gugil Mustafa makaho ne. Ko ina makanta? Ina makanta? Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kiran sallah Abdullahi ibn Maktum makaho ne. Ina makanta? Saboda haka ashe makanta dai makantan zahiri baya cuta, kurmantan zahiri baya cuta, na baki bai bantaka baki, na zuciya shine don Allah ya ce ga ka baya da amfani. To Allah shine Allah ke ce Allahu nuru samawati, ya kawo waɗannan hazake hazake, wato haske bisa haske, ga haske daga Allah na zuciya, ga hasken ganin gaskiya kaga Qur'ani ka karanta, ga hasken bari a baki, ga hasken bari a kunne. A shine ce nurun ala nurin. Amma wannan ba kowa yake samu ba. Yahdillahu li nurihi man yasha. Kuma yadru Allahu al-amsali lin-nasi. Allah ya kawo muku misali yadda zaka fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim. Wani duk wa'azin da zaka mishi a duniya bai ji ba, saboda can ba mabudi a zuciyar inda zai shiga. Duk abin da zaka nuna mashi na wa'azi ba zai shiga ba, saboda zuciyar a kulle take. Idan an buɗe da haske ko da an jefa sai fita.